Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 5. Shi dai Darling har ga Allah shi wallahi Hajiyar nan bata ishe shi ba. To amma ya zai yi haka, dole ya haƙura tun da dai Hajiya ta ce gaskiya ita tana da matsala tun da gaba ɗaya ga Hajiya nan ta zauna ta yi zaman 'yan kaciya tana ta faman kuka da hawayenta kamar wata ƙaramar yarinya. Darling ya zo ya ce, "Haba Hajiya, wai me ke faruwa ne Hajiya? Gaba ɗaya fa kawai fa ina ta goga miki ne saboda na ɗan samun ɗan kawo. Amma gaba ɗaya Hajiya kin cika ni da surutu, kina ta min wani kuka hakan nan, ni wallahi na rasa me ya same ki." Ita dai Hajiya sai ido ta kasa yin magana, amma har ga Allah Hajiya tana buƙatar wutsiyan Darling saboda wutsiyan Darling ba ƙaramin wutsiya ba ne, yana da girma sosai. Gaskiya inda ba don tana jin wani abu a ƙasanta ba, wallahi da Darling ya ƙara sa mata wutsiyan shi nan sosai saboda bai ishe sa ba. Amma to ya za ta yi, haka dai ta haƙura saboda ita har ga Allah ta gaji, ba kuma gajiyan ba ne ya sa ta ta haƙura. Kawai dai ƙasanta ya samu damuwa ne, don yanzu haka ma wani jini yake fitarwa. Shi kuwa Darling duba da ya kula da abun da Hajiya take ciki, ta ɗan bashi tausayi kaɗan, ya so a ce ya bar ta, to amma ina, ai kuwa Darling yanzu kenan ma yake sha'awan Hajiya saboda yanzu yake so ya shiga Hajiya yadda yake so. Gashi Hajiya kuma ta ƙi saboda gaba ɗaya ita ne ta san abin da take ji. Nan fa Darling ya ce, "To shikenan Hajiya, ya kamata a ce ki sha min wutsiyata kafin na bar ki saboda a gaskiya ni wallahi ban kawo ba." Hajiya ta ce, "To babu damuwa," amma da kai ta yi magana saboda bakinta ya kasa yin magana. Nan dai Darling ya matso kan Hajiya. Hajiya ta zauna a darɓashin ta yi zaman 'yan kaciya. Sai ido kawai take bin Darling da shi, tana ganin zalmalolunsa yana ta bata sha'awa yana burge ta. Nan dai Darling ya ɗan matso ya ɗauki zalmalolunsa ya soma zuba ma Hajiya wani ruwa a bakinta. Hajiya tana ta tsotsa tana ta Hajiya dai tana ta tsotsan abubuwan da yake fitowa daga sandan sunukan Darling. Nan ba ta yi aune ba sai ji ta yi ya cika mata baki da zalmalolunsa. Ai kuwa Hajiya nan ma ta cigaba da tsotsa. Shi kuwa Darling me zai yi kuwa in ban da ƙara tura mata shi, yana ƙara tura mata, ya ɗan sunkuya kaɗan ya sa hannunsa guda biyu masu tarin albarka ya ɗan danƙi saman kan na shanun Hajiya, wato kan na shanunta kenan, ya ɗan danƙi wannan ɗan abubuwa da suke kan na shanun nan ɗan ƙaramin nan da hannunsa yana ɗan murzawa. Hajiya ko ina, Hajiya sai wani bankare bankare take yi. Ga ta dai ba abun a ƙara zura mata abubuwa ba saboda yanzu haka ma kuka take akan ita wai wallahi ta gaji. Shi ko Darling duba da ya riƙe ma Hajiya kan na shanunta, ya ga tana ƙara turo masa ƙirji, shi ya ɗauka cewa ai Hajiya ta dawo kan bakin aiki ne. Ai ko shi ko Darling bai yi wata wata ba saboda bai wasa da daman da ya samu ba. Nan fa Darling kawai yana cirewa daga bakinta, ai ko sai ya manna mata a ƙasanta. Nan Hajiya ta kawo hannu domin ta ture Darling, ina, ai sandan sunukan Darling ya riga ya shiga Hajiya da sauri ya shiga saboda kamar ma shan matan ta yi. Haba Hajiya ta saka wani ƙara domin ta ture shi saboda zafin da yake ƙasanta. Ai ko shi kuma Darling kafin ta ƙarisa wannan ƙarar da ta faro ya riga ya haɗe bakin su waje guda. Nan fa ya zura mata zalmanononsa ta ƙasanta ya ci gaba da sussuka ta yana ta mata gwatso. Ha ha. Ita ko Hajiya me za ta yi banda kuka? Darling, Darling, wallahi mutuwa zan yi, Darling, Darling, mutuwa zan yi. Shi ko Darling bai ankara ba, shi ya aza gaba ɗaya Hajiya tana kukan daɗi ne. Haka Darling ya ci gaba da sussuka Hajiya, ya mari ɗuwawunta nan, ya mara nan, ya soka mata, ya murguɗa. Haka ya ci gaba da surfan Hajiya.
Ya gyara mata kwanciyanta, ya yi goho da ita, nan ma ya zura sai da ya kai har wuyanta, ya ci gaba da mata gwatso haka kamar haka. Hajiya ko sai kuka take, gaba ɗaya ta rasa yadda za ta sa ranta. Aiko Hajiya bata san sanda ta faɗi a ƙasa ta miƙe sumammiya ba. Nan ne Hajiya ta suma, kuma dogon suma ta yi, ba wai muna suma ba, dogon suma ta yi. Shi ko Darling bai san ma Hajiya ta suma ba, kawai ganin yayi Hajiya ta daina motsi sannan ya ɗaga ta ya ce, kai, Hajiya ta gaji kenan. Kan shi ɗaya bai ƙara ma kula Hajiya ko tana cikin wani hali ba ne. Ya koma ɗakin Ladidi mai aikin Hajiya, ya tura ya shiga ya same ta tana kwance tana ta juyi. Yana shigowa da sallamansa, barkan ki dai, ya dai baki bacci ba? Ta ce, wallahi ban yi bacci ba, gaba ɗaya na kasa bacci ne, ina ta tunanin zalmalolonka, saboda wallahi zalmalolonka nan ba ƙaramin aiki zai min ba. Darling ya ce, aiki bari kawai, yanzu haka ma daga wajen Hajiya nake, na je ina ta faman ƙaiƙaya mata, ta kwanta ta wani bajewa kamar wanta ta suma ko ta mutu ne zan ce ne ma. Ladidi ta ce, kai da Allah bata da Allah, Hajiyar nan ai dama ta sha ruwa, me za ta iya yi? Haka dai suka ci gaba da hiransu kamar haka. Ya ce, wallahi tallahi ni ma abin da za ce kala na dawo gare ki, saboda na ji kalan ni'iman ki ne ba kamar wanda na saba ji ba. Gaskiya ni'iman naki nan Ladidi na daban ne. Aiko Ladidi ji ta yi wani farin ciki ya kama ta, ta ce, to yanzu ya kamata a ce mu fara abun da ya haɗa mu, saboda ka san babu lokaci. Nan dai Darling ya ƙarasa cire ma Ladidi kayan da yake jikinta, ya ɗauki zalmalolonsa, wato wutsiyansa mai tarin albarka, ya fara goga mata akan ɗan dabinonta. Aiko me kuwa za ta yi Ladidi, wani ruwa ne yake zuba kamar famfo, shui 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 shui. Shi ko Darling a haka a cikin wannan ruwan ɗin ya ɗauki zalmalolonsa ya fara sa mata ta ƙasanta. Ya fara sa mata ta ƙasanta. Aiko hakan bai ishe shi ba. Ya ce, kin san me za a yi ne yanzu? Ya kamata a ce mu yi wani style, saboda wannan style da muke yi ya zama tsohon yayi. Ta ce, to shikenan, yanzu wanne kake so a yi? Darling ne ya kwanta, zalmalolonsa tana kallon sama. Ya ce, to sunkuyo ki gani kamar wanda za ki zauna, ki ware cinyoyinki masu tarin albarkan nan. Ya ware mata, ya sa hannu ya ce, to zo ki gani. Nan fa Ladidi ta yi kamar za ta sunkuya hakan nan, kamar za ta zauna, ta ware ƙafafuwanta kamar dai wacce za ta yi zaman mashin. Nan ko Darling ya ɗauki zalmalolonsa ya saka shi a cikin ƙasan Ladidi. Nan fa Ladidi ya ce, to maza kin san ya zaki ki ci gaba da juyawa, kina juyawa, kina juyawa. Haka ko Ladidi ta ci gaba da juyawa, tana juyi, tana juyi, tana juyi. Shi kuma zalmalolon Darling dama babba ne, ba wai ƙarami ba. Nan gaba ɗaya ya kai ilahirin duk yadda ake buƙata ya kai. Saboda duk wani juyi da take yi, zalmalolon nan fa yana cikin ƙasanta. Babu abin da ya sauya, sai wani daɗi da suke ji gaba ɗaya ya ziyarce su. Nan fa ko gajiya ma Ladidi ba ta yi ba saboda tsabar daɗi da take ji. Kuma wannan daɗin ya kai mata karo saboda tana ta wani linshe ido, har wani gyangyaɗi take, gyangyaɗin jin daɗi. Shi kansa Darling ba ƙaramin daɗi yake ji ba saboda gaba ɗaya tana mai salo yadda yake so. Nan fa ya je ya ajiye Ladidi a jikin bango ya ce, ina so ki min tsayuwan wata. Aiko Ladidi babu musu ta ce, aiko na iya tsayuwan wata. Nan fa Ladidi ta yi tsayuwan wata. Shi ko Darling zuwa yayi yana leƙa kwarkwaron inda ma'ajiyinta yake. Aiko wani lungu ya gani mai duhu. Ya leƙa kansa domin ya gani menene a cikin lungun nan a ɓoye. Yana leƙawa ya ga wani abu kamar wani ana tsittar da ruwa yana tsitta sit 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 sit. Aiko Darling bai wata wata ba ya sa hannunsa domin ya kalla ko in ce ya ji ruwan nan daga ina yake fitowa. Aiko ji yayi ruwan nan kamar ƙara turo shi ake yi. Haba Darling, ai sauri yayi ya sa bakinsa mai albarka ya ci gaba da tsotson wani ruwan da yake zubo wannan. Sai da ya sha mai isarsa kafin nan ya ce, to ya kamata ki tashi daga wannan tsayuwan watan ɗin. Ya ce, to yanzu kin san ya za a yi ne? Ta ce, a sai ka faɗa. Ya yi rigingine da ita Kwanciyar magirbi kenan. Nan ma shi ma riginginen ya ƙara ɗaukan sandan girmansa, wato zalmalulunsa, ya ci gaba da shafa mata akan ɗan ƙasanta, ko in ce akan ɗan dabinonta. Nan dai bakin dabinonta nan ba ƙaramin buɗewa ya ba, har da wani ɗan motsi yake mui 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 mui. Aiko bata yi aune ba, sai ji ta ya tusa hannunsa mai albarka ya zura mata har gadon bayanta, ta ce, "Ah, wannan ai za ka kashe ni." Nan dai sai da Darling ya yi mai isarsa, suka gamsar da junansu duk abin da suke buƙata sun samu a wajen junansu, saboda Ladidi ba ƙaramar jarababbiya ba ce, shi ma Darling haka, saboda gashi da ƙaton zalmalulu ba na wasa ba, amma sai da ya musu duk abin da suke buƙata kafin nan ya rabu da Ladidi mai aiki, ya ce to shi zai koma. Nan ya dawo gefen Hajiya, ya samu Hajiya tana kwance har yanzu ba ta motsi. Darling ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya same ki Hajiya, me ya faru?" Aiko bai wata wata ba, ya shiga ɗaki ya ɗauko ruwa a suwan wata na gora ya watsa ma Hajiya. Hajiya ta yi wani dogon ajiyar zuciya. Darling ya ce, "Alhamdulillah, na gode wa Allah da baki mutu ba, da kin mutu za kin jaza mini." Ta ce to. Tana farfaɗowa Hajiya daga suman dai ta ce, "Dama na faɗa maka ni na gaji, sannan ban da lafiya. Kana ganin abubuwa daga ƙasa na suna fita kuma da dukkan alamun jini ne. Kuma wannan jinin ɗin kai ne ka ji min ciwon nan ba kowa ba, saboda zalmalulun ka ba ƙaramin zalmalulu ba ne, babban steve ne, ko in ce babban kayan aiki ne, amma na yi maka bayani akan ka fahimce ni ka ƙi. Gashi yanzu wallahi ƙasa na zafi yake min, kuma ka ga yanzu na je asibiti ai ka san dole za a fahimci abin da yake damuwa. Yanzu dole likita zan kira ya zo gida ya duba ni domin ya yi min duk abin da ya kamata." Ai kuwa haka yi, ta kira likita ya zo ya duba ta, ya ce, "To masha Allah, don Allah mai gidan nan a faɗa masa ya dinga yin abun nan a hankali, saboda wallahi in dai da ƙarfi zai ci gaba da yi kamar yanzu, wallahi ya dinga yaga ki kenan, saboda gaskiya akwai matsala. Wurin naki ya girma, amma dai abun da ake sa masa, ko in ce abun da yake shiga wajen ɗin ba ƙarami ba ne gaskiya. In dai shi zai dinga shigan ki, ya kamata a ce a ɗau matakin gyara gaskiya. In an zo haɗuwa a dinga wasanni masu motsa sha'awa wanda ke ma naki abubuwan za su miƙe kafin nan ya ɗauki kayan aikinsa ya zura miki. Amma gaskiya in dai haka zai ci gaba da zura miki, to wallahi tallahi gaskiya akwai matsala." Ai kuwa haka duka inda suka tsara wannan kenan. Hajiya na kwance, Darling ya zo kanta ya ce, "Hajiya, ya jiki?" Ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "To Allah ya ƙara sauƙi." Ta ce, "Amin." Darling ya ce, "Hajiya, to ni gaskiya zan tafi kawai dai ni ban gamsu ba, ko in ce shi gaskiya bai kawo geji ba saboda bai kawo ruwa ba. Shi kenan ni yanzu zan tafi, sai nan da kwana 3 zan juyo, kafin nan na gama abin da nake yi." Hajiya kawai kai kawai ta gyaɗa masa, ta ce, "To shi kenan, ba damuwa Darling, in ta kama in kira ka zan kira ka." Suka yi sallama ya fita daga ƙwaryan ɗaka, ya zo falo kenan zai fita, sai ga nan ya zo falo kenan zai fita, sai ga 'yar ƙawan Hajiya ita kuma ta shigo. Ta kawo ma Hajiya saƙo. Ai kuwa me za ta yi kuwa? 'Yar ƙawan Hajiya kenan wanda ake ce mata Ummi. Tana shigowa falo ta kalla zalmalulun Darling a kwance a wandonsa. Amma daga alamu daga ganinta ya ɗan miƙe kaɗan, ba kamar yadda yake da bai ganta ba. Nan ko Ummi ta sa ma Darling ido akan zalmalulunsa, ko in ce akan wutsiyansa, saboda ta kalle shi irin wanda take so ne, saboda da ganinta yawan tashi ya ɗaga wando, kai gaskiya ne. Masha Allah, ina ma wannan zai yadda ya ɗan ƙaiƙaya min yadda yake min ƙaiƙayi. Gaskiya da na fi kowa jin farin ciki da abun nan wallahi. Tana cikin wannan saƙe-saƙen kenan, shi kuma Darling ya kasa haƙuri ya ƙarisa wajen Ummi. Yana zuwa wajenta bai yi wata wata ba, ya jawo ta ya rungume ta a jikinsa, ya riƙe ta gamgam. Ummi ta yi mutsu-mutsu, ta yi mutsu-mutsu a kan damuwanta ta ƙwace, amma ina, ta kasa ƙwacewa saboda kun san ƙarfin ba ɗaya ba ne. Nan fa Ummi tana cewa, "Ni ba na so, da Allah ka sake ni, ba na so, da Allah ka sake ni." Aiko tana cikin wannan shirye-shiryen da wannan ɓacin rai ɗin. Aiko Darling shi kuma me za ta ji kuwa?
Ai sai ji ta ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka, ya yi sauri ya yi maza ya buɗe zaninta, ya saka hannunsa ta ƙasanta, ya kama wannan ɗan dabinon nata ya soma murzawa. Ai ko Ummi me za ta yi kuwa? Ai sai ta sake masa jiki gaba ɗaya ya lalle tana faman faɗuwa ƙasa. Shi ko Darling ya yi sauri ya tallafe ta, ya kwantar da ita akan three-seater da ke falon ɗin. Nan fa Darling ya ci gaba da romancing na Ummi ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Kai, kai, kai Darling, ka mama 'yar aiki, ka mama 'yar gida, sannan ga ƙawan 'yar gida ma ta zo, ita ma ka sunkuya a kanta. To shikenan, mu je dai zuwa cikin labarin namu kai tsaye domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin Darling da kuma Ummi, wato 'yar ƙawar Ummi kenan. To shikenan, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode. Sannan kuma ga wanda yake buƙatar shiga group ɗina na WhatsApp, ga ƙofa a buɗe yake, ga namba na kamar haka: 070 36 08 01 30. Na gode sosai.